La ya'rifu bil arabi, bai ma san yaren larabci ba ma, bai san komai ba. Fashtarahu amiru turki, sai shugaba na Turkiya sai ya saye shi. La ilma indahu wala faham, bai da fahimta, bai da ilimi. Fa bil jahdi, imma an yi ƙoƙari, in talaffaza bi shahadataini, aka samu ya hurta kalmar shahada da larabci, ashhadu an la ilaha illallah. Dan ana son duk yanda zai mutum zai musulunta, ko bai iya larabci ba, so ake da larabci zai faɗi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha. Haka za a dinga da shi, za a dinga da shi har sai ya faɗi. Kun tuna wani wanda aka musulunta da shi, yana ashhadu anna muhammadan, yana ashhadu anna mudammadan. Aka ce muhammadan, ya ce mudammadan, aka ce muhammadan, ya ce muhaddamadin. Da kira aka samu ya karɓa. To so ake dai ayi a larabci. To ya ce malam yake cewa in ma an yi ƙoƙari aka samu shi wannan da aka damuko ya furta kalma da larabci, ya kalma shahada da larabci. Fa in fuhima bil arabi hatta yafqaha ma'ana shahadataini, in ma aka samu aka fahimtar da shi da larabci kalmar shahada din har ya fahimci menene ma'anar kalmar shahadar da ya furta. Kaga ashe bayan musuluntar da mutum ana so a faɗa mai ma'ana abin da ya faɗi. To ma aka samu ya san ma'anar ba da ayyamin walayal, bayan kwanuka da darare, tsawon lokaci. Yanzu kaga wani lokaci za a ɗauka mai tsawo kafin ya san wannan karatun. To ya za a yi ga abin da ma ake so ya sani na shiga shi musulunci, ya kake magana tsahin shi? To in ma an samu tsawon lokaci ya san ma'anar kalmar shahada din, fa biha wa ni'mat, ce to ma dalla da haka, an ji daɗi, an more. Thumma qad yusalli, sannan kana iya samu ma an ba ya sanna ba, musulunta kawai ya bai ma sallah. Qad yusalli, ko yana sallah, wa qad la yusalli, ko kuma bai ma sallah. Wa qad yulaqqanu al-fatihatu ma'a tul, ana iya zuwa a mai talqinin fatiha, a riƙa koyar da shi, amma sai an ɗauki tsawon lokaci bai iya ba fatiha. In kana ustazuhu fihi dinun ma, in ma ya kasance malamin da zai kula da shi yana da ruhin addini. In ya kasance wanda da ya musulunta ya fada a hannun shi din yana ma da ruhin addini kenan, har zai ci gaba da koyar da shi abin da addinin ya kunsa. Ko kun san wannan ciwon yana nan, sai kawai mutum bawan Allah ya musulunta kuma shikenan sai a ƙyale shi. To dan me dan an gan shi da kwalbar giya shi kuma za a mai magana? Ba wanda ya koyar da shi cewa shan giya haramun ne, ba ko haddi ba za a mai ba, saboda shi bai ma san karanta wa addini ba. Ba a cewa to kai musulmi ne, yanzu bulala 80 ko bulala 40 ka sha giya. La, ai bai ma san wannan shari'a din ba, ai sai an koyar da shi. Kenan malam na so nuna mana wannan hukunci fa yana nan ga wanda ya sani ya taki, amma wanda bai sani ba sanar da shi aiki. Fa in kana ustazuhu shabihan bihi, to in ko malamin nashi ma da ya ɗauke shi, shi ma irin shi ne, bai sani ba, bai san bai sani ba. Fa min aina li hadha al-miskini an ya'rifa shara'a al-islam? Malam ya ce ta ya zai ga wannan bawan Allah miskini da ya musulunta, ta ya za a yi ya san shari'o'i na musulunci, wal kaba'ir, ta ya za a yi ya san manya-manyan laifuffuka a cikin addinin musulunci, wa shinabaha, ta ya za a yi san ya za a yi nisance su, wal wajibat wa itiyanaha, ta ya za a yi san abin da yake wajibi a cikin addinin musulunci, har ma yanda zai zo ma abin da yake wajibi din, ta ya zai sani alhali ba wanda ya koyar da shi? Fa in urrifa hadha mubiqatul kaba'ir wa hudhira minha, amma in aka sanar da shi wannan yana daga cikin ababe manyan zunubai masu halakaswa, wa hudhira minha, kuma aka tsoratar da shi su, wa arkanal fara'id wa taqadaha, kuma aka nuna mashi, aka karantar da shi ga rukunne na addini, farillai, kuma ya kudirce shi har zuci, fa huwa sa'id, to wannan mutumin ya rabbauta, ya tsira. Wa zalika nadir, kuma wannan na da wahala, yana da wahalar samu, sai an daɗe. Fa yanbaghi lil abdi, saboda haka ya kamata ga bawa kowane iri, ni da kai, an yahmad Allah ta'ala ala al'afiya, mutum ya gode ma Allah akan kuɓutar da shi da Allah ya kasance kanka kana musulmi mai koyon addinin ka, kuma ka gode ma Allah da ba kai aka jarabta da wancan tsabar rashin sanin addinin ba. Sai dai fa nan akwai abin luraswa, duk wanda ke da hanyar ya sani ya ƙi zuwa ya sani, Bai da hanzari game da jahilci, bai da shi. Malamai sun tattauna magana mai tsawo, shin wai idan mutum bai sani ba, gobe kiyama za a kama shi da laifin bai sani ba? To an yi tafsil, in dai mutum bai da hanyar sani, to yana da hanzari a wurin Allah, kuma ana ganewa ta hanyar aiki da abin da ya sani. Amma mutum yana zaune, musamman a gari, birni, ko ina ana karatu, bai iya ɗaukar littafin shi ya karatu, bai iya zuwa inda ake karatu ya saurara, bai iya jawo karatun gidan shi ya ji. Zamani ma ya zo yanzu, Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Hatta a cikin ɗakin ka karatun ake yi, hatta a cikin aljihunka akwai karatu. Ka ƙi buɗawa ka ji ka shirya, baka da hanzarin da za ka gaya ma Allah gobe kiyama. Ka rayu baka san addinin ka ba, kuma ka yi asara. Hada kuskure ne ga mutum kullum kullum kamar ana tsikarin shi, ana yanka shi da reza, bai son ya ji karatu, bai son ya ji addini. Me kake so ka ce ma Allah gobe kiyama? Wallahi baka da hanzari, wallahi tallahi baka da hanzari. Mutane su shiga taitayensu, suna wasa da addininsu. Ka rayu ka je lahira, malam, ba haddace wa idza matal abdu, kada in ce Audu, shi ke sa a yi maka tambaya cikin kabari ka ba da amsa ba. Sanin ka da su da rukun ka da su da ma'anarsu da aiki da su, shi zai sa a tambaye ka su ka ba da amsa. Amma an baka yi sannu ba, ta ya za a yi ka furta abin da baka ma san me ya kunsa ba? Akwai matsala. Allah shirya da mu. Malam ya ce fa in qila, to in aka zo aka ce maka huwa farrata li kaunihi ma sa'ala amma yajibu alayhi, to ai wannan mutumin da ya musulunta kuma ya zo ya ci gaba da ayyukan shi, daga ciki akwai tsahe-tsahe, to ai shi sakaci saboda bai zo ya tambayi meye ya zama wajibi akan shi ba ya aikata. Kila he ka ce hadha ma dara fi rasi, ai abin bai gewaya cikin kanshi ba, bai gane ma wannan ba. Kai kake wannan tunanin, shi bai yin shi, shi dai kawai ya musulunta. Wa mastash'ara anna su'ala man yu'allimuhu yajibu alayhi, bai taba ji a ran shi ba cewa wai ya je ya tambayi wanda zai koyar da shi addini wai dole ba ne akan shi. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur, wanda duk Allah bai sa ma haske ba, bai da hasken kuma. Fala ya'thimu ahadun illa ba'da al-ilm, babu wanda zai yi laifi ya zama yana da zunubi sai bayan ya sani. Wa ba'da qiyam al-hujjati alayhi, bayan kuma an tsaida mai da hujja. Wallahu latifun bi ibadihi ra'ufun bihim, Allah mai tausasa ma bayinsa ne, mai jin kansu ne. Qala Allah ta'ala wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance muna yin azaba ma bayi ba har sai mun aika musu da manzo. Wa qad kana sadatu sahaba bil Habasha, sai baka dalili akan cewa in mutum sako bai iske shi ba to bai da laifi, yana da hanzari. Amma mutum ya sani ko ya ji ko yana inda ake ji ya toshe kunnen shi ya ƙi yadda ya ji, to wannan bai da hanzari, shi kuma bai da uzuri. Yace ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manya suna Habasha da suka yi hijira. Wa yanzilu alwajib wat tahrimu ala annabi sallallahu alaihi wasallam, ana saukar da ayoyi, ana saukar da wahayi yana wajabtar da ai kaza ko a bar kaza. Ana saukar da wannan wahayi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yablughuhum tahrimuhu illa ba'da ashhur, haramcin wannan laifi da aka saukar labarin ma bai iske su suna ƙasa Habasha har sai bayan wasu watanni. Ana nan an daina abu kaza, an saukar da hukunci a bar kaza, su kuma suna can suna ta aikata saboda ba su taba jin an ci a bashi ba. Sai bayan wasu watanni sai abin ya iske su. To fahum fi tilkal ashhur ma'zuruna bil jahl, su a waɗannan watannin waɗanda ake karɓa hanzarin su ne ta hanyar ba su sani ba ɗin, hatta ya bulughahum annas, hannasi ya zo musu. Fa kaza yu'dharu bil jahl, haka nan ake karɓa hanzarin wanda bai sani ba, ake karɓa hanzari ta hanyar rashin sani. Nawa kulla man lam ya'lam, ga wanda duk bai sani ba, hatta yasma'a an-nas, har sai ya ji nassi. Wallahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sani. Ko ina ganin mun kawo ƙarshen abin da ke cikin littafi.
Da wannan da ainihin littafin Alkaba'ir na Imam Zahabi. Abin da ya gudana daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, ya share tasirinsa a cikin zukatanmu. Kuma babu dogon bayanin da zan yi saboda mun ci lokaci. Kamar ne saba gudana, idan mun kai irin wannan lokacin da muna tunatar da kawunan mu game da hali da yanayi na waɗannan kwanuka da muke ciki guda 10. Amma dai an jijji su a ko ina daga maluma, sai dai roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya samu dace da dukkan alkhairin da ke cikin su. Allah subhanahu wataala ya sanya muna cikin bayinsa waɗanda yake karɓa ma ayyukansu. Wannan azumi da muke tunkara babba, azumin ranar Arfa, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon azumtarsa, kuma Allah ya karɓa mana, ya sanya mu samu kankarewar zunubanmu na shekara 2, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa duk wanda ya azumce shi to Allah zai kankare mai zunubin shekara 2. Amma fa ana magana zunubi ne saga'irai banda kaba'irai. Kaba'irai sai mun tuba. Allah ka ba mu ikon tuba. Allah ka yaye mana dukkan damuwanmu. Allah subhanahu wataala ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah subhanahu wataala duka ka ba mu lafiya. Masu fama da kunci da halin ya za a yi, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu yanda za mu, Allah ka buɗa mana, ka yalwata mana, ka fataha mana, ka ludufa mana ya Allah. Allah subhanahu wataala ka yaye mana dukkan kunci da damuwa. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.